Barkanku da zuwa tashar AMD. Batun jita-jita da kuma alaƙanta Ummi Rahab akan tana ɗauke da juna biyu da ake ta yi a wannan lokaci ya kawo ƙarshe, yayin da mijinta ya fito yi wata magana a dangane da waɗannan maganganu da ake yi da kuma zazzafan jin kunne. Lalle babu shakka Lilin Baba ya yi wata magana wacce ya kamata mutane su tsaya su duba kuma su yi la'akari da ita akan matar tahi Ummi Rahab, kuma akan danganta ta da juna biyun da ake yi a wannan lokaci. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Lalle babu shakka jarumin Lilin Baba ya fito ya yi magana gami da jan kunne ƙwarai da gaske a dangane da wannan jita-jita da ake yadawa akan cewa Ummi Rahab tana da ciki. Kuma bacin ma waɗansu har suna ganin cewa Lilin Baban ne ya fito ya yaɗa wannan lamari, yayin da waɗansu suke cewa a shafinta ne aka yaɗa wannan lamari kuma ana ganin cewa yana da alakantuwa da ita. Yayin da mutane suke ta cece kuce akan cewa bai kamata Lilin Baban ya fito ya wannan rahin kunya ba, duba da cewa al'adar mata Hausawa mutane suna jin kunya ƙwarai da gaske idan dai har matarsu ta samu ciki irin na farin nan, wanda har ma iyayenka idan ta kai ta kawo za ka ga cewa kana jin kunyar gaya masu wannan al'amari. Sai kuma a ce wannan al'amari ya fasu a social media, kuma a ce Lilin Baban ne ya fito ya bayani akan cewa matar tayi tana da ciki. Lallai babu shakka akwai babban lamari, duba da cewa in dai hakan ya faru to farahin kunya ce. Yayin da mutane suke ganin haka ta wani ɓangaren, yayin da mutane suke cewa ai ba komai ba ne kuma shauƙin soyayya ne, soyayya ce ta kai shi ga kuma san abin da yake cikin matar tasa, duba da cewa yana ƙaunar matar tasa, to dole ne ma yana son abin cikin nata, shi yasa har ya fito ya azarbaɓi ya faɗi wannan magana ya wallafa a shafin. Yayin da waɗansu kuma suke ganin kamar hakan ba zai faru ba, duba da cewa Lilin Baba mutum ne mai ƙanƙan da iyalinsa, mutum ne wanda baya so ya ga wani abu wanda ya shafi iyalinsa duniya ma ta san da shi. Duba da cewa tunda suka yi auren Ummi Rahab an san dai cewa ta daina social media, yayin da waɗansu kuma suke ganin cewa kamar tana social media ɗin. Sai dai kuma tana amfani da akawun ɗinta ko kuma ba ta yi, wannan ma Allah ne masani. Amma a wannan lokaci fa Lilin Baban duk baki ɗaya ya fallace wa mutane, duba da irin waɗannan maganganu da aka fito ana yi, shi ma Lilin Baban ya ga cewa lallai babu shakka ba zai iya bari ba, ya kamata ya fito ya mutane fashin baki. Yayin da ya fito ya bayyana gaskiya al'amari, ya fito ya yi bayani akan cewa wannan labari da ake ta jita-jita da shi akai ƙarya ne, Ummi Rahab ba ta da wani ciki, kuma shi bai fito ya wallafa wani abu ba, haka zalika wani nata ma bai fito ya wallafa wani abu ba. Ya ce ko ƙawarta ma ta rabu da zuwa wajenta wacce yake ganin cewa sun sami shakuwa ko za ta iya fallasa wannan magana. Haka zalika wani nata ma bai zo wajenta ba a 'yan wannan kwanakin da har za a fito ana wannan magana a ga cikin nata har ma a zo ana faɗa a gari. Lallai babu shakka Lilin Baba ya hasala kuma ya fusata, duba da cewa ana danganta ta da abin da Allah Subhanahu wata'ala bai bata ba, wanda kuma yana ganin cewa idan dai har an ci gaba da hakan to lalle babu shakka fa shi ba zai yadda ba, duba da cewa ana mai ƙarya ne kuma da ƙage. Lalle idan babu shakka ana mai sharri irin wannan, shi kan zuciyarsa ba za ta samu salama ba, tunda dai akan iyalansa ne. Larurar iyalin mutum larurarsa ce, don haka babu abin da ya shafi wani na can daga jefe da zai fito yana irin waɗannan maganganu waɗanda ba su dace ba. Irin abubuwan da Lilin Baban ya fito yana faɗa kenan a fusace, yayin da ya bayyana wa duniya cewa Ummi Rahab matan da ta je ɗakinsa da sati ɗaya ta daina yin wani abu da ya shafi ɓangaren social media, duk wasu shafukanta na Instagram game da TikTok da sauran abubuwa dai waɗanda yake na social media ne, to fa lallai babu shakka ta ajiye su, ta watsa da su a gefe. Har kuwa ma aka samu damar yi wa Lilin Baban tambaya akan cewa to wane ne yake amfani da waɗannan shafukan nata, sai ka da baki yake cewa ta yiwu ma fit ɗin shafuka ne, amma babu shakka akwai waɗanda ma suka ci gaba da amfani da shafukan nata, amma ita dai babu shakka ta bar amfani da waɗannan shafuka nata. Ballantana har ya zama hujja da dalili akan cewa lalle babu shakka ta wallafa cewa ko ni na wallafa ko wani nata ya wallafa cewa ta samu juna biyu. Wannan ba magana ba ce wacce ta kamata wacce za mu riƙa yaɗawa a wannan lokaci. Jita-jita ba ta da wani amfanin yaɗawa. Idan dai har ana yaɗa jita-jita to fa babu inda hankalinmu zai kai mu, sai dai ya kai mu ga hallaka. To ina ma hankalin ga mai yaɗa jita-jita, abin da baka sani ba ka sani ka zo kana sanarwa kai kuma. Dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fale kul khairan aw samut, ka faɗa alkhairi ko kuma dai ka ja bakinka kai shiru. To lalle babu shakka Lilin Baba ya yi faɗakarwa akan hakan, kuma ya ce in dai an ci gaba da yi mai hakan to babu shakka ba zai lamunta ba, domin iyalinsa sirrinsa ne.
Babu abin da ya shafi mutum da sawa iyalinsa ido akan cewa sun samu juna biyu ko ba su samu ba, har da alakanta shi da cewa ya fito ya faɗi magana akan kuma shi bai san an yi hakan ba. To lalle babu shakka waɗanda suke yaɗa jita-jita akan hakan to fa su kiyaye. To wannan kenan abin da ya fito daga bakin Lilin Baban. Duk dai wani ƙarin bayani, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku sababbin labarukan. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.